Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓarota TV. Daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. To alhamdulillahi ‘yan uwa, jiya masu Isha FM sun gayyace ni, na je na gabatar da program a wannan tasha ta Isha FM. Har na yi tahaddi na ce zan karanto abubuwa guda ainihin takwas waɗanda zan ƙalubalanci Wahabiyawa, kuma dalilin sai ya sa ba za mu yi addinin Wahabiyanci ba, ba za mu yi addinin Ibn Taymiyya ba, domin abubuwan sun ci karo da addinin Allah, sun ci karo da aƙidar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na je na karanto waɗannan abubuwa gabaki ɗaya a cikin littattafan Ibn Taymiyya. Ba na karanta abin da zan karanta sai na ɗaga littafi na nuna, na faɗi littafi, na faɗi shafi, tukunna zan karanto wannan abin da zan karanto. Na kuma ba da dama duk wanda zai shigo ya kare wannan abin ya zo ya kare a cikin malaman Wahabiyawa, kama da kansa Alkanawi har zuwa kan Dr. Idris ɗan tashan Bauchi. Kuma sanda zan ba da wannan tahaddi da ƙalubalanta, na faɗa sunayensu cikin girmamawa, ba cikin tozartawa ko cikin cin mutunci ba. To sai ya zamanta cewa a wannan tattaunawar da muka yi jiya an samu manya-manyan malamai na Wahabiyawa sun shigo sun yi mudakala. Na farko wanda ya fara shigowa shine ainihin Alkanawi. Na biyu kuma wanda ya biyo baya shine malaminsa Malam Kakisu, malamin Alkanawi. Ya shigo baya, mun tattauna da shi har na gaya mai cewa lallai Ibn Taymiyya malaminsa yana mu'amala da aljanu, har yana jujjuya aljanu, yana tasrifin aljanu. Har dai Malam Kakisu ya tabbatar da cewa ai mu'amala da aljanu ba laifi ba ne matuƙar an yi mu'amala da su ta hanya mai kyau. To sai na ƙalubalance shi da cewa to ai ku Wahabiyawa idan mutum ya mu'amala da aljani ce me kuke yi? Boka. Yanzu kun yadda kenan mutum zai iya mu'amala da aljanu matuƙar ba ya aikin bokanci da su ba ne, ya tabbatar da haka. To saboda haka jiya na je na tabbatar da Wahabiyawa cewa Ibn Taymiyya na mu'amala daga aljanu. Bayan an yi haka, shi Idris Attanshawi ɗan tashan Bauchi, Dr. Idris ya ƙi shigowa ya zo ya yi mudakala. Sai bayan an gama karatu na sauka, ya tsorata, hankalin shi ya tashi, sai ya shigo wannan tasha yi ta zagi na, zagi yadda malami Annabi ya sallallahu alaihi wasallam yana cewa sibabul muslimi fusuqu, zagin musulmi fasikanci ne, wa qitaluhu kufrun, faɗa da shi kuma kafirci ne. Ni iyakan maganar da nake kiran shi Idris in ce mai ɗan tashan Bauchi, saboda mai ayyukansa ne sukan yi kama da ayyukan ɗan tasha, domin yakan zage duk wani wanda ya girme shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtarimu shaiba, ku girmama furfura. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbu dika, kar ku zage zakara, fa innahu yuqizu an-nasa lis-salati, domin yana tayar da mutane dan su yi sallah. To amma haka Idris ɗan tashan Bauchi ya gama zagin shehunan mu gabaki ɗaya, ya gama tsine mana, wai wanzami ne baya son jarfa. To haka bayan na sauka a wannan tasha, da shi da mai tashan Muhammadu ba su mun adalci ba. Idris ɗan tashan Bauchi ya zo ya yi ta zagi na, ya yi ta zagi na, ya yi ta zagi na, wanda ku bi ni sannu zan sanya muku irin zagin da shi Idris ɗan tashan Bauchi ya min jiya. Amma bari in karanta muku abubuwan da na zo ne tahaddi da su a tashan Isha FM. Na farko abubuwa ne guda bakwai, a guda takwas. Abu na farko ya ƙunshi abubuwa guda bakwai. Abu na farko shine dalilin da yasa ba za mu yi addinin Wahabiyanci ba, saboda mun gano Ibn Taymiyyah a rayuwarsa ya shiga prison har sau bakwai. To ba za mu bi aƙidar mutumin da criminal ne ba. Ba kowa ake kaiwa prison ba sai yana da criminal case. Mai criminal case shi ake kai shi prison. To Ibn Taymiyyah ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ina ma a ce sau ɗaya shiga prison ɗin sai a ce an zalunce shi ne. A'a, amma saboda rigima Ibn Taymiyyah sau bakwai yana shiga prison. Ina na ga wannan karatun? Ba a cikin littafin Shehu Tijjani ba, ba a cikin littafin Shehu Ibrahim ba, ba a cikin littafin wani ɗan ɗariƙa ba, a'a, a cikin littafin su ne na ɗauko wannan bayani da wannan karatun da ya tabbatar da Ibn Taymiyyah ya yi prison har sau bakwai. Na farko shine Aljami'u Lisiratul Shaykh Islam, wanda yake littafin su ne sun sani. Na biyu kuma shine Al-Uqudud Durriya fi zikri ba'di manaqib Shaykh Islam Ibn Taymiyyah, wanda ɗalibin Ibn Taymiyyah Abdul Hadi ya rubuta da kanshi. Ɗalibin Ibn Taymiyyah ya tabbatar da Ibn Taymiyyah ya shiga prison sau bakwai. Ibn Taymiyyah ya shiga prison na farko a garin Damashq Shekara ta ainihin 693 bayan hijira. Kuma an sanya Ibn Taymiyyah a prison saboda faɗa da mutane. A ƙarshe ɗaliban shi suka ce wai hassada ake mai, shi yasa aka kai shi prison. Shigan shi prison, ya shiga a Alƙahira a garin Masar a shekara ta 705 daidai bayan hijirar manzon Allah, tare da ‘'yan uwansa guda biyu, Abdullahi da Abdurrahman. Ibn Taymiyyah yana da ‘yan uwa guda biyu, Abdullahi da Abdurrahman. To tare aka garkame su a wannan prison. Me dalili? Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya. Dalili, Ibn Taymiyyah ya yi ma Allah jiki, ya ce Allah yana zaune akan al'arshi, da kuma dalili akan mas'alatun nuzul. Allah yana saukowa, yanzu rabbuna ila sama'id duniya. Ibn Taymiyyah sai ya nuna irin tafiyar Allah. Sai malaman garin Alƙahira suka ce yana da taɓin hankali, ya kuma rena Allah, ya yi ma Allah jiki, a kai shi prison a je a rufe shi. Wuri na uku, Ibn Taymiyyah ya yi prison a Misra shekara 707 daidai, tun daga ainihin 18 ga watan 10 Ibn Taymiyyah ya shiga cikin wannan prison. Dalilin da ya sa Ibn Taymiyyah shiga wannan prison, wani littafi ya wallafa, ya zazzage wani bawan Allah a wannan gari wanda shine babban shehun malamai. Ibn Taymiyyah ya mai raddi, ya zazzage shi, ya ci mutuncin shi. Waɗannan ɗaliban wannan malami suka ce ba za su yadda ba, ba kuma za mu ɗauki doka a hannunmu ba. Da aka kai shi kotu, kotu ta yanke mai hukuncin Ibn Taymiyyah ɗan ta'adda ne, a je a kai shi prison. An gane ko? Sannan wuri na huɗu da Ibn Taymiyyah ya shiga prison shine ya shiga prison a Misra shekara ta 708 daidai. Akwai wani babban malami Ibn ana kiran shi Alhaluli, sufi ne. Ibn Taymiyyah ya je shi ma ya kakkafurta shi, ya zazzage shi, ya ci mutuncin shi. Daga nan aka kai Ibn Taymiyyah prison. Abu na biyar, an kai Ibn Taymiyyah prison na biyar a Askandariya a cikin watan Shawwal shekara ta 709 daidai. Ibn Taymiyyah ya shiga ainihin tun daga 1 ga watan 3 har zuwa 10 ga watan 8 Ibn Taymiyyah ya zauna a cikin prison. Me dalilin sa? Ibn Taymiyyah ya ci mutuncin wani bawan Allah shi ma da ake kiransa Nasirul Manbiji, Nasirul Manbiji, da kuma wani bawan Allah da ake kiransa Jashin Ker. Su ma ya musu hawan ƙawara, ya ci mutuncin su, suka ce ba za su yadda ba, aka kai Ibn Taymiyyah prison. Ibn Taymiyyah ya shiga prison a rayuwarsa na shida a nan garin Damash, unguwarsa kenan, garinsa inda yake kenan. Kaga mutumin kirki ba a kai shi prison har sau bakwai a rayuwarsa. In ka yi magana ka ce annabawan Allah, misali Annabi Yusuf ya shiga prison. Annabi Yusuf shi ya nema da kanshi, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun minal jahilin. Lokacin da mata suka takura wa Annabi Yusuf, suna so su sa shi ya aikata zina, sai ya ce Allah, da in aikata wannan mummunan aikin gara in je in saka ya kaina an ɓoye a cikin prison. Ba mummunan aiki Annabi Yusuf ya aka kai shi prison ba, amma Ibn Taymiyyah shi munanan ayyuka yake aikatawa, dalili ke yin da yasa aka kai shi prison. To shigan shi prison kashi na shida, ya shiga a garin Damash, inda garinsa yake, inda makarantar babansa yake. Makarantar baban Ibn Taymiyyah sunanta As-Sakariya, primary ce da secondary a nan garin Damash. A cikin wannan garin ma kabarin Ibn Taymiyyah yake, Qasiyuna, a nan Qal'a, inda yake cewa Abdulhadi in marrata bi Qasiyuna ala sarafihi darikun alimun mutafarridu. In ka zo Qasiyuna, kabarin Ibn Taymiyyah, kada ka wuce, ka tsaya ka ziyarci Ibn Taymiyyah. Shi kuma ga Ibn Taymiyyah na cewa kar ku je ku ziyarci kabarin manzon Allah, annabi bai kai a ziyarce shi ba. Idan ka duba littafin Ibn Taymiyyah mai suna Ar-Raddu alal Akhna'i Qadil Malikiya, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa ziyaratu masjidin nabi, ziyaratu masjidin nabi li ziyaratu qabrin nabi laysa bi da'atin. Ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah aikin banza ne, wannan ba biyayya ba ne, ba da'a ba ne. Saboda haka nan, amma shi kabarinsa sun ce in ka zo wucewa daga wannan kabarin kar ka wuce, ka tsaya ka ziyarci Ibn Taymiyyah. Wuri na bakwai da Ibn Taymiyyah ya shiga prison, shi kuma ya shiga ainihin akan tun daga ainihin sai dai wata 6. Ibn Taymiyyah sai dai wata 6 a cikin prison ɗin. Sannan sanadiyar shigan shi ya halatta haram akan saki ne. Ibn Taymiyyah ya ce in ka saki matarka sau uku to saki ɗaya ne. Daga nan ne malaman garin Damash suka ce suna ganin yana da sakafatul aqali, yana taɓin hankali, aka kai Ibn Taymiyyah prison.
Inda Ibn Taymiyyah ya shiga na bakwai, duk da akwai saɓani a na bakwai ɗin, shi ma a nan garin Damashq Ibn Taymiyyah zai yi shekara 2 da wata 3. Dalilin shigansa akan mas'alar ziyara. Wannan mas'alar nan ta ziyara, Ibn Taymiyyah ya ce ka je ka ziyarci kabarin manzon Allah aikin banza ne. Malamai suka ce ba shi da hankali, a kai shi prison. Wasu kuma suka ce a'a, akwai wani mai gidan Ibn Taymiyyah Kirista ne, an tuhumce shi ya zagi manzon Allah. Sai aka ce Ibn Taymiyyah ya yanke mai hukunci, sai Ibn Taymiyyah ya yanke mai hukunci da san ra'ayinsa saboda mai gidansa ne ɗan siyasa. To daga nan ne suka ce lalle Ibn Taymiyyah ya cancanta a kai shi prison. Aka kai shi prison, aka kulle shi har ma ya mutu a cikin prison. Har a cikin prison ɗin ya wani littafi na borin kunya, Asaribul Masalul ala Shatimir Rasul, ma'ana zararren takobi a bisa wanda ya zagi manzon Allah. A cikin prison Ibn Taymiyyah ya rubuta wannan littafi. Bayan ya mutu kuma aka zo aka fito da shi wurin yin mai wanka, ɗaliban shi suka shanye ruwan gawan Ibn Taymiyyah da sauran makaran. Wannan shine dalili na farko da yasa ba za mu yi addinin Wahabiyanci ba, ba za mu yi addini na Ibn Taymiyyah ba. Duk waɗannan abubuwa kuma da na karanto, duk na karanto littattafan jiya a Isha FM. Sannan dalili na biyu, Ibn Taymiyyah yana wulaƙanta Sayyidina Ali. Wannan dalili yasa har ma yana zagin sa, shi yasa ba za mu yi aƙidar Taymiyyawa ba. Dalili na uku shine Ibn Taymiyyah ya ce inna Ahmad bin Hanbali ra'a rabbahu aksar min mi'a marra fi naumi. Lalle Ahmad dan Hanbali, mai gidan Ibn Taymiyyah, malamin Ibn Taymiyyah, ya ga Allah fiye da sau 100 a cikin bacci. To muna so mu tambaye dukkan Wahabiyawa, ya kalan Allah yake? Yaya kalan Allah yake? Ibn Taymiyyah ya ce annabi bai isa ya ga Allah ba, amma ga malamin shi ya ga Allah. Ko a mafarki Ibn Taymiyyah sai da ya dan ja kamun ya saki. Sannan abu na ainihin huɗu, aqidar Ibn Taymiyyah aqida ce ta yi ma Allah jiki. Ibn Taymiyyah ya ce Allah yana da jiki. Aqidar komai Allah. Ibn Taymiyyah na daga aqidar komai Allah shine hawadis la awwala laha. Aqida ta biyar, Ibn Taymiyyah mujassimi ne, yana yi ma Allah jiki. Aqida ta shida, Ibn Taymiyyah yana mu'amala da aljanu. Da muka zo wannan nukuɗan kenan, Ibn Taymiyyah yana mu'amala da aljanu yadda boka yake mu'amala da aljanu. Har ma yi magana akan yadda aljanu suke zuwa su sato kuɗin mutane ko su ɗauko kuɗin mutane. Ibn Taymiyyah duk ya tabbatar da aljanu suna yin haka. Kai, Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa shi har ya gama rubutun aljani. Kuma na kawo cikin littafin da na ga wannan ba molanka ba ne a cikin Majmu'ul Fatawa, har Kakisu ya shigo, da malam Kakisu malamin Alkanawi ya shigo maka tattauna da shi, shi ma sai da na tabbatar mai ya samu gamsuwar cewa eh lallai za a iya mu'amala da aljanu. Na ce to me yasa in an ce mutum yana mu'amala da aljanu, saboda rashin adalcin ku sai ku ce mai boka ne? To gashi dai malamin ku Ibn Taymiyyah yayi mu'amala da aljanu. To har shi kanshi malam Kakisu jiya ya tabbatar da cewa musulmi zai iya mu'amala da aljanu yana matsayin shi na musulmi kuma ba boka ba ne. Aqida ta bakwai shine Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yayi kisan kai, da kanshi ya faɗa da bakin shi ya kashe rai. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Allah ya ce wanda ya kashe mumini da gangan, sakamakon shi jahannama kuma zai dawwama a ciki. To Ibn Taymiyyah ya kashe rai, da hannunsa ya rubuta. Idan ka duba Majmu'ul Fatawa mujalladi na 3 shafi na 400 da ainihin 85 zaka gani. Abu na takwas shine an sha ruwan gawan Ibn Taymiyyah. Wannan ne yasa muka ce aqidar Wahabiyawa aqida ce ta Yahudawa, za mu bi ta ba. Abu na ainihin takwas shine Ibn Taymiyyah yakan iya kuɓutar da ɗalibansa in sun shiga cikin tsanani, suna cikin bala'i. Ibn Taymiyyah sai ya taso akan iska kamar tsuntsu, sai ya zo ya same su duk inda suke, sai ya zo ya kuɓutar da su. Wannan ya tabbata a cikin littattafan Ibn Taymiyyah, da bakin shi kuma yake faɗa. To bayan na gama, to bari ku ji abin da ainihin shi, na gama karatu na gama, bari ku ji abin da ɗan Idris ɗan tashan Bauchi ya shigo cikin tashar Isha FM ya gama zazzage ni tukunna ya sauka. Bari in sa muku ku ji.
Zan cin mutunci. Wallahi, wallahi ban taɓa sauraron sa ko a YouTube ko a Facebook na minti 5 ba. Ko kansa na zo na wuce na ga mai barota sai na wuce, ba na sauraron sa. Ka san dalili? Ka san dalili? A Hausawa mu abin da muka ɗauka mai barota shi ne yake faɗin duk abin da ya ga dama, bai dame shi ba ko daidai ne ko ba daidai ba, shi ne ake ce masa mai barota. Ko baka gane ba ne? Duk Bahaushen kaji ana cewa ne mai barota, bi ma'ana duk abin da ya ga dama zai furta a bakinsa, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, shi ba ruwansa. Ko baka gane ba ne?
Yanzu na fahimta.
Haka ka fahimta? To wallahi tallahi ni ban yarda da hankalinsa ba ma kwata kwata, ni ban yarda yana da hankali ba, balle in saurare shi. To haka kar ya sake kiran sunana. Wallahi ban yarda yana da hankali ba.
To kun ga yanzu ya zo yana ce mu mahaukaci, bai yadda ina da hankali ba. Kuma abin da ya sa, saboda a cikin matasan Tijjaniya na Najeriya gabaki ɗaya babu wanda yake mai irin tsiyan da nake mai. Shi yasa ya yaƙi zuwa cikin shirin a tattauna da shi, sai ya koma yana zagi na, yana ce min mahaukaci. Ba don koyo saboda me? Ina faɗan gaskiya a kan shi. To kaga wannan ba adalci ba ne. Shi kan shi mai Isha FM ya kamata lokacin da ya shigo yana wannan mudakalan ya dakatar da shi, saboda ba a gina tashan don ci ma wani malami mutunci ba. Ni karatu na yi, sai ka zo in abin da na faɗa ƙarya ne, sai ka zo ka ce wa mutane ƙarya ne. Littafin da na karanta sai ka zo ka ce babu. Amma ba he bayan na tafi wannan magana da ake yi, bayan fa na sauka ne shine Idris ɗin tashar Bauchi ya zo ya ta wannan zage-zagen. Ku ci gaba da ji. Kuma ya fassara kalmar mai ɓarota, har kullum muna faɗa da kanmu muke fassarawa. Me ma'anar mai ɓarota? Shine mai ɓare ta, mai ɓare gaskiya. Ba mu sha faɗa a cikin karatunmu ba? To namu fassarar za a ɗauka ko nashi? Shi da ya tashi sai ya fassara da son zuciyar shi. Mu kuma abin da muke nufi da mai ɓarota, ai mai ɓara gaskiya, mai ɓaro gaskiya duk inda take ya faɗa, shine ma'anar mai ɓarota. To kun ga da yake rashin adalci ne, shi sai ya fassara mana ma'anar mu da kanshi, bai bari ya ji ma'anan daga ainihin gare mu ba, saboda tsabagen rashin adalci irin na Wahabiyawa. Ku ci gaba da jin shi.
Balle saurare shi. Balle ma har wai ce zan masa tam. Kaga wannan shiri da yayi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba saurara ba. Magana ta ƙarshe kawai nan ji aka ce ya ambaci suna.
To bari ku ji, ya ce billahi allazi bai saurara ba, amma kusan duk abin da aka yi a cikin tattaunawan sai da ya ba da labari. A nan za a gane maƙaryaci ne, ya rantse akan ƙarya. Ko da labari aka bashi, ba za a iya bashi labari ya riƙe duk abubuwan da suka faru a cikin shirin ba, kuma ana kan shirin kenan. Ya rantse kuma bai saurara ba, amma ku masu sauraro ai kuna da hankali. Bari ku ji abin da zai faɗa.
Amma wallahi ina da shiri sau 1000 a shafin ka ba zan saurare shi ba, dan ban ma yadda mai hankali ba ne. Kwata kwata ban yadda da hankalinsa ba. Saboda nan in ka bashi ya ci mun mutunci, to kai ne. In ya zage ni, kai ne.
Na yarda.
Ka ji abin da na faɗa? Don Allah kar ya sake zuwa shafin kai ambaci sunana. Na gaya maka, wallahi tallahi, ko a YouTube ko a Facebook, in na ga mai baro ta ne tsallakawa nake. Ba ni da ma lokacin sauraron sa, dan mai yadda mai hankali ba ne kwata kwata tukunna. Wannan shine gaskiyar magana, abin da yasa na bugo in gaya maka.
Na yarda.
Yawwa.
Na yarda. Na yarda.
Ka yarda da wannan?
Eh, na yarda.
To shi ke.
Wallahi.
Kaga ya tambaye Muhammadu, ka yarda da wannan? Ya ce eh, ya yarda. To wannan rashin adalci ne. Me ma'anan ka yarda da wannan? Ya ce min ni ba mai hankali ba ne, ya ce ka yarda da wannan, ka ce ka yarda, bayan can ka gayyace ni shafinka. In ana maganar rashin hankali kuma, shi shekarun shi ai sun fi nawa ja. Amma haka zai zauna a gaban yara ya yi ta ashariya, ya ta zagin manyan mutane. Mutumin da ya ce da maulidin Annabi gara kashi, anya mai hankali zai faɗa wannan? Ai da ni da kai mutane za su iya yin adalci, su iya bambance mai hankali da kuma mahaukaci. Saboda haka lallai ilalla uzkurullaha hatta yaqula almunafiquna innakum majjanun. Ku yi ta zikirin Allah, ku yi ta faɗan Allah har sai munafukai sun ce muku ku mahaukata ne. To daman lallai ilalla idan mutum ya rasa hujja, haka zai fito ya rinka cewa ainihin mutane mahaukata. Saboda haka ƴan uwa zan dakata a nan, insha Allahu rabbi karatu na gaba za ku ji mu ɗauke da sauran yadda aka kaya da Idris a wannan tasha ta ainihin Isha FM da na gabatar da karatu jiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.